Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka kuma sannunku da shigowa cikin wannan shiri na littattafan Hausa wanda H Novels ke ɗaukar nauyi. Da sa hannun the SKB team a wannan shirin. A wannan karon mun zo muku da ƙayataccen littafi mai taken suna Auren Farida. Ni Muhammad Abdulrahman Sarkin Kebbi ni na wallafa wannan littafin, kuma ni Muhammad Abdulrahman zan karanta muku shi a halin yanzu. Idan har ba ku manta ba, mun tsaya a daidai inda
Mahaifin Dadi shine Alhaji Ibrahim Gwangwani. To kun ji an ce mahaifin abokinka shi ma mahaifinka ne. Dalilin haka ne ya sa Amir yake ganin girman Alhaji Ibrahim Gwangwani. Idan ya gane sa kamar tamkar ya ga mahaifinsa ne. Don haka duk wani biyayya da Amir ke ma mahaifinsa yana yi ma Alhaji Ibrahim Gwangwani.
Yanzu za mu ɗaura daga inda muka tsaya, sai ku gyara zama domin yanzu za mu ci gaba.
To, Alhaji Ibrahim Gwangwani ne ya ce ka je ka ganta kafin ka ce ba ka son ta. Ya kalli Alhaji Ibrahim ya ce masa, ina da matar da nake son na aura, sunanta Maryam. Alhaji Ibrahim ya kalli sai ya sake cewa ka je ka ganta kafin ka yanke cewa ba za ka aure ta ba. Sai ce to. Ya ce gobe Asabar ba a zuwa aiki kuma kowa yana gida. Ka biyo ta nan ka ɗauki Dadi ku tafi tare ku je ku ganta. Dadi ya san gidansu, sai ku je ku ganta, ka gaida uwayenta, ka ɗan tattauna tare da ita, sai ka dawo nan muyi magana. Amir ya miƙe tsaye ya nuna masa cewa ba damuwa zai yi. Duk da cewa Amir zai je kawai ne ya dawo, don bai sa rai da maganar Farida ba, ko ya ma ga kyauta ko na abu. In kyau ne Maryam tana da shi. Duk abin da ake tunanin Farida take da shi, shi ga tunanin shi ya san cewa Maryam tana da shi. Bayan sun yi sallama da Alhaji Umar, ya haɗu da Dadi sun zauna sun kai labari sannan ya wuce wasa gida. Da ƙarfe 12 ne na rana ya ji kiran Alhaji Umar. Ƙarfe 12 na rana sai ga kiran Alhaji Ibrahim Gwangwani a wayar Amir. Yana miƙewa ne ya ɗaga waya bayan sun gaisa ya ce Abba ga nan zuwa. Sai ce okay to yayi, in ka zo ina nan gida. Amir ya tashi ne ya shirya ya yi wanka ya ɗauki mota ya fita. Bai tsaya ko ina ba sai gidan mai. Ya ƙara wa motarsa mai sannan ya wuce gidan su Dadi, wato gidan Alhaji Ibrahim Gwangwani. Bayan ya isa ne ya ci ma Dadi shi ma ya yi wanka ya shirya. Sai ya kalli Amir da cewa ina muka yi haka, na ga Dadi ya ce in tashi in shirya. Ya ce zan raka ka ina ne ni ban sani ba, bai dai gaya mini ba. Bai rufe baki ba sai ga Alhaji Ibrahim Gwangwani ya fito. Bayan sun gaisa gaba ɗaya, ya gaisa da Amir, ya gaisa da Amir. Sannan ya ce masa to Dadi za ka raka shi, akwai yarinyar da nake son ya gani da sauransu. Ya masa bayani da sauransu. Sun ka shiga mota su biyu, Dadi yana tuƙe da motar, shi kuma Amir yana gefe yana taɓa waya. Sun shiga gidan su Farida. Bayan sun zagaya cikin estate ɗin, sun ka cimma wani ƙatoton gida mai hawa uku, wato gidan su Farida kenan. Sun ka faka a daidai gate, ya yi horn sau biyu. Mai gadi ne ya fito da gudu yana cewa Mai gadi ne ya fito ya gaisa da su, ya ce musu, waye kuke nema? Ya ce ana jiran mu ne ko ba a gaya ma za mu zo ba? Ka ce muna tare da Amir. Sai mai gadi ya koma ciki ya danna waya, Hajiya ta ɗauka. Kafin ta yi magana Alhaji ya ce ba kiran ki ba ne na wani. Sai ɗauka ga kunne ya aza.
Mai gadin ya dawo cikin ɗakinsa ya ɗauki salulan waya ya kira gida. A duk lokacin da an kai baƙi gidan Alhaji Umar, mai gadi ba sai ya je har ƙofan mai gida ba. Yana da waya a cikin ɗakinsa wanda idan ya kira duk wanda ke cikin falo zai ɗauka ya isar da saƙonsa. A wannan ranar haka aka yi. Bayan ya kira ne Hajiya Hauwa ce ta ɗauka, wato maman Farida. Bayan ta yi sallama ne mai gadi ya gaya mata cewa an yi baƙi. Ta ce eh su shigo. Tabbas Alhaji Umar ya ce zai yi baƙi. Bayan ya buɗe musu gate ne sun ka shigo sun ka faka mota a daidai harabar gidan kusa da ƙofa. Dadi ne ya fara fitowa sannan Amir shi ma ya fito. Hajiya ce ta da saurinta. Hajiya ta fito da saurinta ta buɗe musu ƙofa sun ka shigo. Bayan sun shigo ne sun ka samu wuri sun ka zauna ƙasa. Har take ce musu su zauna saman kujeru mana. Amir ya yi saurin cewa a'a, haka ma ya yi. Yana saman dadduma ne zaune cikin fararen shaddan shi tare da Dadi a kusa da shi. Bayan sun gaisa da Hajiya, ta ce su ɗan yi haƙuri bari ta je ta kira musu Alhaji da kansa. Hajiya Hauwa ba ta san me yasa suka zo ba, ba ta san dalili ba. Don Alhaji Umar bai gaya mata cewa sun zo ganin Farida ba. Ko ya gaya mata cewa zai baƙi. Bayan ta hau sama ne, ta ci masa yana sa agogo a hannunsa, wato Alhaji Umar. Ta ce masa, ka yi baƙi, ko in ce baƙi nan da ka ce za ka yi sun iso. Sai ce mata yauwa gani nan zuwa. Bayan ta sauko ne tare da Alhaji suna tafiya suna maganar ƙaro abinci a cikin gidan. Tare da Alhaji ta sauko a hankali suna tafiya yana taɓa waya. Bayan ya sauko ne ya zauna ya gaida su, ko in ce suka gaida shi da ina wuni, ya aiki da sauransu. Ya maza ya kalli Amir ya ce masa ku tashi ku zauna saman kujerun mana. Amma Amir ya nuna masa cewa ya fi son ya zauna ƙasa. Alhaji Umar ya samu wuri ya zauna, Hajiya ita ma ta zauna. Bayan ya zauna, Hajiya Hauwa ba ta tsaya a wurin ba, domin idan Alhaji ya baƙi, idan bai ce ta tsaya ba, ba ta tsayawa. Balle ma me yasa za ta tsaya? Duk yawanci baƙin Alhaji maganan kasuwanci ne ke kawo su. Amma wannan karon maganan Farida ne. Hajiya Hauwa ce ta wuce ciki, shi kuma Alhaji Umar ya zauna suka fara tattaunawa da samarin. Ya fara tattaunawa da samarin. Ya tambayi sunan Amir complete, ya gaya masa sunan shi Amir Muhammad. Ya ce ya gida, ya aiki, ya uwayenka suke? Ya ce masa lafiya lau. Ya ce ya karatu kuma? Ko ka kammala ne? Ya ce masa tabbas ya kammala. Ya ce a ina? Ya gaya masa a ABU Zaria. Ya yi masters nashi a Danfodiyo University da ke Sokoto. Mahaifin Farida ya kalle shi da cewa tabbas ka yi karatu, domin ni ma a ABU Zaria na yi karatu. Amma masters ɗina a BUK ne na yi masters ɗina. Alhaji Umar ne sun kaɗan tattauna tare da so. Alhaji Umar ne bai shigo da maganar Farida ba sai dai tattauna
Game da aikin gwamnati yadda ake fama da shi. Bayan ya gama, sai danna ma Farida kira ta waya. Bayan ta ɗauka, sai ce, "Ki zo falo, ina jiranki. Muna son mu yi magana." Ya kalli Amir da cewa, "Ka yi haƙuri da abin da ka ga ma. A ɗan samu saɓani ne, amma ka yi haƙuri." Amir ya yi shiru, sannan ce, "Ba damuwa." Bayan rufe bakinsa sai ga Farida. Ba ta san da zuwan Amir ba. Ta samu wuri ta zauna, duƙawa da za ta yi ta gaishe su, sai ta kalli Amir. Ta ce, "Ina kwana?" Zuciyarta ya buga. Ta samu wuri ta zauna. Shiru ta yi, bata ce ƙala ba. Bayan ta gaishe su, ta kalli mahaifinta tana murmushi. Tabbas Alhaji Umar ya san cewa ta ji daɗi sosai, domin bai gaya mata cewa zai zo ba, ko mu ce bai gaya mata cewa su Amir na nan zuwa ba. Bayan ta shigo ne, ta samu wuri ta zauna ƙasa, ta kalli su Amir, ta gaishe su. Zuciyarta ne ya katse nan take ganin Amir a cikin gidansu. Ta juyo ta kalli mahaifinta don abin ya bata mamaki. Ba ta yi tsammanin ganin shi a gidansu ba, domin Alhaji Umar bai gaya mata cewa Amir na nan zuwa ba. Ta yi shiru ta laƙume, ta kasa ɗaga kanta. Bayan tana cikin hijabi mai yawa wanda ya kai har ƙasa. Zaune take ta lanƙume, ta kasa kallon su. Mahaifinta ne ce, "Ya aka yi?" Ta yi shiru, sai jiyo kan Amir da cewa, "Ka gani ma kunyarka take ji, ta kasa kallon ka, amma kuma in baka nan ta ishe mu da surutu." Amir ne ya yi murmushi domin shi ya san cewa dole dole abin da zai fito bakinsa ba zai daɗi ba. Shin anya ma Amir zai iya kallon mahaifin Farida ya gaya masa cewa ba zai aure ta ba? Gaskiya da wuya. Bayan ɗan wani lokaci a cikin falon, Alhaji Umar ya ta tattaunawa tare da Dadi da Amir. Sannan Farida ta miƙe da cewa za ta shiga ciki. Bayan ta miƙe tsaye ne sai Alhaji Umar ya ce mata to. Kafin ta juyo ta kalli Amir, Amir ya ce mata, "To, sai an jima ki." Ce, "Sai an jima." Ta wuce wanta ciki. Sannan Alhaji Umar ya tashi tare da su Amir. Amir ne ya ce masa, "Za mu tafi. Za mu tafi, sai mun sake dawowa." Alhaji Umar ne ya ce, "To, Allah ya sa da rabon ku sake dawowa." Bayan sun miƙe tsaye ne gaba ɗayansu, Alhaji Umar ya raka su bakin ƙofa zuwa motansu, sannan sun ka shiga. Sun ka juya mota sun ka fita gida. Amir shiru ya yi a cikin motar. Dadi yana ta magana. Ko me Dadi yake cewa? Dadi yake cewa, "Kai, amma yarinyar nan akwai kyau. Ka ganta? Fara? Ayya, gaskiya wannan yarinya akwai kyau." Amir ne ya juyo ya kalle sa da cewa, "To ya kake son in yi da Maryam?" Sai ce, "Maryam? Ni ma ban sani ba." Ya ce, "Ok, to kai shiru." Abin ya ɗaure ma Amir kai ganin Farida ce ma ake magana. Domin ya tuna da huskan nan a cikin ma'aikata. Ko ya an kai saurin gane ta? Zai saurin gane ta. Ko don aikin ne ta bata ta yi masa da kwamfuta. Abin ne ya daɗe a cikin kansa. Kafin ya ankare har sun dawo gida, wato wurin Alhaji Ibrahim Gwangwani. Mai gadi ne ya buɗe musu gate, sun ka shigo sun ka ajiye mota. Sun ka koma sun ka samu. Bayan sun ajiye motar ne sun ka wuce falon gidan na Alhaji Ibrahim Gwangwani, wato mahaifin Dadi. Shigowarsu ne sun ka cin masa yana kallon Al Jazeera. Da sallama sun ka shigo. Bayan sun sa ƙafa sun shigo, sun ka cimma Alhaji Ibrahim Gwangwani yana kallon TV, wato Al Jazeera News TV channel. Ya ce musu, "Kun dawo kenan?" Sun ka ce, "Eh."
Ya ce to amma ba ku jima ciki ba ko? Ya ce eh. Ya ce okay to yayi. Samu wuri ku zauna. Bayan sun zauna ne, ya kalle su da cewa za ku sha shayi? Amir ne ya ce a'a, ba sai an kawo shayin ba. Sai Alhaji Ibrahim ya ce tun da ka ce a'a, to za a kawo shayi kuma za a sha. Ya kalli Daddy, Daddy ya ce tabbas za mu sha. Ya ce ma Daddy ka je ka shirya mana shayi. Bayan Daddy ya ɗaga ya tafi, Alhaji Ibrahim ne ya taso daga kujerarsa ya matso kujeran da Amir yake zaune. Ya zauna. Ya kalle shi da cewa to ya ka ganta? Amir ne ya ce masa na haɗu da ita. A wurinmu ma take aiki. A wurinmu take aiki. Alhaji Ibrahim ya kalle su da cewa dama ai kana nufin tun can da daɗewa baka gane a can take aiki ba? Ya ce a ban sani ba ai. Ya ce to, ya ce ni ba zan iya sa ka ka aure ta dole ba. Ba zan iya tilasta ma ba. Ba wai don ba na haife ka ba. Ko da ni na haife ka, ba zan so a ce na yi ma ɗana auren dole ba. Ba na so kuma baya cikin tsarina. Amma ina son ka samu lokaci ka yi nazari a kan shi. Duk macen da za ta tsaya ta ce tana son ka har ta yi magana da mahaifinta, sannan har mahaifinta ya ga cewa tabbas shawarar da ta yi mai daidai ne, shawarar da ta yanke mai kyau ne, kuma har ya nema magana da uwayenka domin aurenta, ya kamata ka san cewa tabbas shi ne son da ake so mace ta yi ma mijinta. Idan ka aure wanda ta fi son ka fiye da kake son ta, za ka more ma zaman aure. Domin ko ba ka sa ta abu ba, ita za ta san cewa ya kamata ta yi. Amma idan ka aure matan nan ka fi so fiye da take son ka, sai ka sa ta ta yi, za ta yi. Wata rana har ta ce ma ta gaji. Ko da za ta cika ka da murmushi ko dariya ko wata rana. Kada ka so mace ko don kyauta. Kada ka so mace don dukiyarta, saboda wata rana duk za su ƙare. Eh, addini ne ya ce mu auri mata ko don iliminsu, kyansu, sannan da addininsu. Tabbas yana da kyau. Kuma idan ka duba ka gani, duk Farida ba ta rasa ba. Duk da cewa ni na san kamar ɗiya take a gare ni. Amma duk wani saurayi irin ka wanda ya gane ta, ya san ya ga mace. In tarbiyya ne, tabbas Farida ni mai shaida ne.
To masu saurare, a nan muka kawo ƙarshen wannan episode, kuma a halin yanzu za mu ɗaura da episode na gaba. Sai ku gyara zama domin akwai episode da yawa wanda suke jira ku saurare su. Kafin nan, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Kafin mu dawo, ku gyara zama